Ka shigo kuma mun gauraya da kai a cikin shirin Gauraya, kuma duk abin da aka yi ka ji shi da wannan kunnuwa naka. Ya ka ji a cikin zuciyarka? Mun ga dai kana nishaɗi, kana jin daɗi, amma a zuciyarka fa?
To, ka san ita rayuwa, duk inda ɗan adam yake ko kaka yana son ya ji an yabe shi. Sannan kuma ko wane ne ko kaka baya son a ji an soke shi, ko da abin da aka faɗa a kansa gaskiya ne. Wannan sana'a tawa, ko in ce tamu gabaki ɗaya da muke, duk wanda yake cikinta ya san sana'a ce da dole idan har an yabe ka to za a soke ka. Saboda haka idan ma mutum ya ce zai ci gaba da ko kuma sa abin da ake sukarsa a kai a cikin zuciyarsa, to ba zai wannan aiki namu ba, kuma ba zai ringa yin abin da ya kamata ya yi ba. Ya kamata idan an yabe ka, ka ɗauke shi a wani abu da za ka ji daɗi. Haka zalika idan an soke ka, shi ma ka ɗauke shi a wani abu da za ka ji daɗi. Dalili shine wataƙila wannan sukan ya nuna maka wani abu da baka san da shi ba, ko kuma ya nuna maka wani abu da yake buƙatar gyara ta ɓangaren aikinka. To saboda haka sai ka ɗauke shi in a positive way da za ka yi amfani da shi kaga ka ci gaba akan abin da kake na sana'a.
Wato dai suka da yabo dukkaninsu wani mataki ne na ci gaba a cikin duk irin sana'ar da kake. Kafin mu shiga ka'in da na'in a ciki, ina so in ɗan fara da kusan kana ɗaya daga cikin jarumai da in aka yi zancen dance steps na rawa haka a cikin fina-finai, in baka zama na ɗaya ba to da wahala za ka wuce na biyu in dai dance steps ake zance. To tambayar tawa a nan shine, kana zuwa wata makaranta ce ta rawa kake koyo irin wannan rawar, ko kuma a wane irin dabaru kake amfani da shi wurin kawo irin rawa kala daban-daban daban a cikin fina-finai?
Wato gaskiya ni dai ban je wata makaranta don koyon rawa ba gaskiya. Kuma ni har yanzu ban ɗauki kaina a matsayin wai na iya ba, koya nake. A duk lokacin da ni dai zan yi rawa da waƙa a fim, akwai wani abu da nake amfani da shi. Tunda wani lokacin ma kaga a lokacin da za ka yi waƙar za ka ji waƙar. Saboda haka mukan yi amfani da ɗan basirar da Allah ya ba mu daidai gwargwado a lokacin da za mu yi. Ni dai nakan bar idan har aka samu kiɗa da waƙa da na fara, to nakan bar jikina da mind ɗina ya bi kiɗan kawai. Idan ina yi wannan technique ɗin da ni dai nake amfani da shi, shi ke taimaka min a lokacin duk da zan yi waƙa da rawa, na yi wataƙila abin da nake iya bakin ƙoƙarina, wanda idan 'yan kallo wataƙila suka gani, wani zai ga yayi masa, wani zai ga bai masa ba. Wani lokacin ni kaina nakan yi mamaki idan aka zo ana kallon waƙar da na yi, yi mamaki yaushe ne wannan abu. Tunda ba rehearsal na yi ba, ba tsayawa ne ba a lokacin kaza ake so a yi, kaza ake so a yi. Saboda haka nakan yi amfani da wannan basirar da Allah ya bani, nake amfani da shi wajen ganin na yi daidai iya abin da zan iya yi. Ya rage 'yan kallo idan Allah ya sa sun gani, shine ake samun irin wannan abun mai goyon baya da masu suka.
Wato kana ba da dama jikinka da komai wanda ya alaƙanta da kai ya yarda da cewar wannan waƙa ita ce za ka yi. Za ka samu jarumai kala daban-daban daban. Kusan idan za a yi casting ko za a ce da wane da wane ake so su fito abin, sai ka ji an ce role kaza a sa wane saboda ya fi iyawa. Ban sani ba, kana da wani role da ka fi sha'awar fitowa a cikin fina-finai?
Duk role ɗin da ka bani, gaskiya zan iya bakin ƙoƙarina na ga na yi. As long as kamar inda na san cewa role ɗin nan ba zai taɓa wani abu daga cikin addinina da al'adata ba.
Wannan gaskiya ne.
Jarumi kullum ya kasance yana experimenting akan role ɗinsa. Ya zamanto cewa in an ce yau ka yi ɓarawo, gobe ka yi kwarto, gobe ka yi malami, gobe ka yi ɗan fashi. Jarumi dole ya zama haka. In ka ce wa kullum role ɗaya za a baka ka yi, to za ka tsaya a wannan gurin ne, ba za ka je ka yi exploring ɗin wasu talent ɗin da Allah ya baka ba. Saboda haka gaskiya ni dai Ba ni da wani role da zan ce dole sai shi za a bani.
Kowanne aka baka za ka iya takawa gani.
Kowanne aka bani, in dai na ga zan iya shi, zan iya shi iya bakin ƙoƙari.
To amma me yasa kusan mutane da dama suna maka kallon a matsayin jarumin da kusan ya fi fitowa a matsayin mataimakin jarumi, supporting actor kenan, maimakon a ce shi ne yake zama wato jarumin? Sha'awar ka ce ta jawo haka, ko kuma a'a su masu shirya fina-finai da daraktoci suka ga cewar ka fi dacewa a wannan wurin?
Wato duk a masana'antar shirya fina-finai ta duniya akan sami irin wannan matsalar. Idan jarumi ya yi wani role ya burge ko kuma ya yi wani abu ya karɓi sosai a lokacin da ya yi wannan aikin, to kowa wataƙila in ya tashi sai ce, a bari in saka wani a gurin nan, bari in saka wani a gurin nan. Sannan kuma a kusan fina-finai na farko da muka ringa yi, na samu irin waɗannan roles ɗin da yawa. Kamar fina-finai na farko da muka yi da kamar su Sani Danja, su Ali Nuhu da sauransu, kusan yawanci na fi so a second actor na fim ɗin zaka ga cewa na yi supporting ɗinsu. Wanda kuma alhamdulillahi daidai gwargwado na san na yi abin da mutane suka yaba. Ni ba zan yabi kaina ba, amma kamar yadda na ji mutane suka yaba, kamar misali fim ɗin Furuci, Mashi, MB Sau Biyu da sauransu. Wannan suna daga cikin aya, suna daga cikin kusan fina-finai na farko da na yi. So kuma an bani supporting actor ne a fim ɗin. Daidai gwargwado alhamdulillahi na samu yabo daga gurin masu kallo na wannan lokaci. Wannan ya saka mutane da yawa a lokacin in za a yi fim, in yana da jarumai biyu, to za ka ga an bani irin wannan role ɗin. Kafin lokacin gradually har masu shirya fina-finai suka ringa bani bayan supporting na yi fina-finai da ni ne lead da yawa. But alhamdulillahi bani da wani kuka ga gurin Ubangiji da masu shirya fina-finai. Role ɗin da na yi I'm satisfied, tunda alhamdulillah ya yi building ɗin career na a Kannywood. Masu shirya fina-finai alhamdulillah daidai gwargwado na samu goyon baya daga gare su. Masu kallo daidai gwargwado na samu goyon baya daga gare su. Ka duba daga wannan lokacin da aka fara har izuwa yau daidai gwargwado alhamdulillah mutum kana yi. Ba abin da zan ce da Allah sai godiya da kuma masu kallo.
Ban sani ba, a matsayinka na jarumi, ban san irin dabaru da kake amfani da su ba wurin jajircewa a wurin aikinka. Ma'ana, menene yake baka inspiration na fitowa a cikin fina-finai, ma'ana na acting?
To alhamdulillahi, farko dai shine kawai ni na fito zan yi aiki ne. Wannan shine first inspiration ɗina a kan sana'ata. Wanda kullum ya zamanto in za ka yi aiki ya zamanto kamar ranar za ka fara shi. In har ka ce ko a'a aiki na gaji ko kuma kullum na daɗe ina yi to za ka gaji. Amma kullum aikin da zan je ni dai na yi, nakan ɗauke shi kamar aikin da zan fara ne, shine aikina na farko. Wannan shi ke ƙara samun shauƙi da son aikin da nake yi. Ba za ka ji ka gaji ba, ba za ka ji ya gundure ka ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa min nake kullum nake jin shauƙi idan zan tafi aiki. In ka ce min in fito ƙarfe 8, in Allah yadda zan yi ƙoƙari na ga na fito maka 8 ɗin nan, saboda na ɗauka shine aiki na farko da zan fara a masana'antar Kannywood. Saboda haka idan na ce a ai na saba ko kuma a na san yadda ake yi, ba zan fita ba sai ƙarfe 11 sai 12, to wannan zai samun gundura a cikin zuciyata. Ba ni kaɗai ba, duk mutumin da yake sana'ar fim in dai har zai saka wannan abu a cikin ransa, to zai samu gundura. Kullum mu ɗauka kamar cewa wannan aikin shine aiki na farko da za ka yi kuma za ka tafi koya ne. To insha Allahu kullum zai zamanto kana jin daɗi da shauƙin aikin da ka yi.
Tun da kai gwani ne wurin rawa, kuma ka gaya mana irin dabaru da kake amfani da su wurin rawa, ya kake ganin matsayin rawa a cikin fina-finan Hausa, duba da cewa ana samun ƙorafe-ƙorafe wurin 'yan uwanku masu kallon fina-finan nan?
An daɗe ana wannan magana, kuma mutane wasu suna sukan rawa da waƙa a cikin fim, amma akwai wata amsa na taɓa bayarwa, zan baka ita a gajarce. Mutane na cewa babu rawa da waƙa a cikin al'adar Malam Bahaushe. Na taɓa gaya wani na ce ya koma tarihi kamar adabin Malam Bahaushe. Kamar yadda muka sani, adabin Malam Bahaushe ya kasu kashi biyu. Akwai na adabin ka, akwai na zamani. Adabin zamani mu ajiye shi gefe ɗaya, mu ɗauko adabin gargajiya tashi shine adabin ka. Idan muka je muka tafi cikin wannan adabi, za mu ga cewa a cikin al'adar Malam Bahaushe akwai abin da ake kira dandali.
A dandalin nan me ake a dandali? Rawa ce da waƙa, 'yan mata da samari su. Sai mu ɗauki wannan cewa abu da ya zo kullum zamani, wanda bai yarda da zamani ba bai yarda da Allah ba. Abu yakan zo da zamani, yana zuwa da canji. To sai mu duba mu ga cewa 'yan kallon mu suke so. Yawanci 'yan kallon mu masoya kallon Indiya ne. Kuma mu duba mu tuna rawa da waƙan nan ta Indiya yake da yawa. Waƙoƙin Indiya da muka taso muke yi, wasu fa ma bautar gumaka suke yi.
Hare Rama Hare Krishna.
Hare Rama Hare Krishna. Akwai waƙoƙi da yawa da zaka ga mutanen mu sun saba da su na da, ba su san me suke faɗa ba, amma bautar gumaka ce. Bautar gumaka ce. Wasu rawairayen da Indiya suke yi, za ka kana wasu malkwaɗe malkwaɗen su, wallahi rawa ce ta bautar gunki.
A ƙarshe, saboda duba da lokaci ya riga ya cin mana, wanne fim za ka ɗauka a matsayin fim ɗin da ka fi so, da kuma wani fim za ka ba wato masoyanka albishir na cewa yana nan tafi? Guda biyu kenan.
Alhamdulillahi, ni dai duk fim ɗin da na yi ina son sa. Ka san dalili? Sana'a na je na yi, aka bani haƙƙina, na je na yi abin da ya kamata na yi. Amma kamar da ka faɗa, akwai fina-finai da mutum zai je ya yi su suna kwanta masa a rai. Na yi su da yawa, ina son su saboda wasu roles da na yi da wanda a zahirance ba zan iya yin su ba. Kamar recently akwai fim ɗin nan da na yi, Hijira. To akwai fina-finai gaskiya da yawa. In na ce maka fim ɗaya, gaskiya na yi.
Eh, ni ɗaya nake so ka bani.
Taufa, ka saka ni a cikin wani abu. Dalili shine to nemo fatsa.
Sai ka fito da kanka. Ai ga fatsan nan na tambaye ka?
To akwai wani fim da zai fita, Igiyar Zato. Gaskiya ina son wannan fim ɗin, zai fita kwanan nan. Dalili ko shine Igiyar Zato wani labari ne da yake faruwa a zahirance a cikin al'umma a yanzu. Mutane wasu da yawa za su yi related da wannan labarin a zahirance, kuma kusan is a true life story shi kansa wannan labarin. Saboda haka mutane za su fahimci wani abu da yake faruwa a tsakanin mu al'umma.
A ka shigo makarantar Gauraya, kai ne malamin wannan makarantar, kuma kai ne ɗalibin cikin makarantar. Kai za ka rubuta jarabawa, kuma kai za ka yi makin ɗin jarabawar, kuma kai za ka ansa jarabawar. Idan na tambaye ka, a iya aikace-aikacen da kai na Hausa Film Industry, aka ce ka ba wa kanka maki daga 1 zuwa 100, kashi nawa za ka ba kanka?
To ka san ita rayuwa.
Ai kawai ka bani maki ba zagaye.
Ina 60.